Fahimtar yaƙin nan na Iran da Amerikawa. Iran ita ce ƙasa ta ɗai duniya wadda ta yi sarwa, wadda ke magana da izza. Kafin mu yi addu'a, muna tabbatar ma duniya cewa tabbaci haƙiƙan matsayinmu musulmi, muna nan daram, muna goyon bayan Iran, kuma muna mata addu'a dare da rana, Allah ya ci gaba da bata nasara akan maƙiya Allah, Amerikawa da ƙasar mamaya. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, wato abin da ya sa mutane ba su fahimtar yaƙin nan na Iran da Amerikawa, Iran ita ce ƙasa ta ɗai duniya wadda ta yi sarwa, wadda ke magana da izza ta musulunci, wadda kafiran duniya in suka taru a kanta suka durƙusashe ta, to babu wata ƙasa wadda za ta sake magana da yawun musulunci a duniya. Dama Saudiya jikokinsu na su dama, dama jininsu na, in ka bi tarihi jininsu na, duk waɗanda kenan suna sarautar ɗin a wanga lokaci, in ka bi tarihi salsala zaka iske akwai jininsu ciki. Ana fahimta? To wannan dai wani abu na wanda zaka tsaya kai bincike. Shi yasa kaga ƙasar Saudiya kai alfahari da Makka, kai alfahari da Madina, amma dai su jagororin wallahi wallahi suna ta hina aka aƙida irin ta Turawa kawai, kuma su rige sun zama bayoyin Yahudawa. Ana fahimta? Saboda haka yaƙi ne ake ga musulunci, kuma yaƙin ga da ake yi da musulunci, kafirai suna ƙoƙarin ɗauka ma kafiran da sun ka gabace mu tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam zauke, yanzu suna ƙoƙarin ɗauka musu fansa. Yanzu in ka ɗauki radda an ka kashe shi Ayatullahi ga Khomeini, 10 ga wata, a tarihi ran nan na aka yi yaƙin Badar. Ana fahimta? Ran nan na aka yi yaƙin Badar, Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da sahabbansa sun ka kashe kafirai, an ka kashe 70, an ka kama abin nan 70. To kaga suna biye da salsala. In ka ɗauki Saddam, radda aka hawan Arfa horon nan na sun kashe shi. Duk radda za su tunkara musulunci, da a nuna maka da musulunci na aka yaƙi, ba su yi sai lokacin da musulmi suke cikin wurin ciki na wata ibada tasu. Sa'annan suka shigowa su ce za su kishin musulmi don su walaƙaitar da ibadatan da ake akanta. Aka wayi gari ran Arfa, ran nan suka sheƙe Saddam Hussein. Aka tashi ran sallah, al'ummar musulmin duniya suka tashi da baƙin ciki, an kashe Saddam ran marican sallah. Shi ma wanga kaga ran 10 ga wata suna biye da tarihi na ɗaukar fansa game da abubuwan da musulunci ya yi na cin galaba akan kafiran da suka shuɗe. Amma wai sai ka iske wai mutum ya zaburo ya ce, a wanga mu Iran ƙarya na game kaina. Na ji wani malami babba a Najeriya, ba girma ba, girman aji tsoron Allah. Duk girman malantaka ka, wallahi in baka da tsoron Allah aikin banza na wallahi. Kuma wallahi musulmi ba za su ɗauke ma ƙafa ba, za su faɗa maka abin da ya kamata su faɗa maka, inda ba malamin Allah kake ba. Wai game kai na an kai tsakanin Iran wai da Amerika wai dan a hana ma wai musulmi zuwa wai aikin hajji. Kai yanzu hankali na da wagga. Yanzu dan za a game kai sai mutum shi muka uba ne a kashe shi da a hau bisa wata hayya, hankali ma na ɗauka wagga magana. Matsayin wannan lattizo shekara 85 kawan ma'aihinsu shi duk da waɗanda ɗiya ne da waɗanda ba ɗiya ne ba. Jagoran suna matsayi ne ya yi ƙarfin shugaban ƙasa na kowace ƙasa ta duniya, saboda shi na ke magana shi ba shugaban ƙasa umarni. Sai a taru a game kai sai a kashe shi saboda a haɗa kai. To muka ce ai dama ahalus sunnan mu na Najeriya kun saba irin waɗannan magunguna. Da haka ba abin mamaki na ba. Na an ka saka ana yaƙin Nijar, mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya hito shi na faɗa ma al'ummar musulmi irin ta'addancin da su Bola Tinubu suka kumsa. Kuka zaburo gaba ɗayan ku kwai da kwarkwata malaman Najeriya, sai wane da wane kuka yo cap ga shugaban ƙasa kuna faɗin lalakun magunguna. Yau kuma da mutum ya shawo iska sai shi Nijar, sai an cika mai aljihun shi koma. Duk wannan abubuwa na waɗanda ai suna na rubuci. Yadda za a yi maka Nijar ba a yi maka shi ƙasar ku, ƙarya ka kai. Wani malami shi daga hannu shi ce gashi yadda aka karrama shi Nijar ana iya karrama shi ƙasar su haka nan. To duk ba wannan ba. Kun ka zaka nan cikin Najeriya ku kun ka ce ai ƙarya na ba a kashe kowa, ba a taɓa mulki mai kyawu ba kamar mulkin Tinubu, ko ba haka suka ce ba? Kuma ahlus sunnan muna ita ce magana ta gaskiya, adalci adalci ne, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ba dan muna ƙungiya guda ko muna aqida guda ba kai abin da ba daidai ba a daga ma kawawa akai. Addinin musulunci in kana so ka taho a tai tare da kai, in baka so ko ma ganga, Allah zai kawo inda za su taho a tai ai addini da gaskiya. Ilimin ka ba zai ƙara komi ba a cikin addini, kuma ba zai rage komi ba. Dan ma'abuta ilimi waɗanda suka ma addini aiki sun mutu sun wuce, kuma ga addini na ana ta yi.
Cikin kashi ɗaya na ilimin su, in aka ɗauko wani abu guda wanda sun ka, in an kasa shi kashi 10, matsayin ka kaka bugun gaba kana da ilimi, billahi allazi la ilaha illa huwa, in aka ce cikin kashin nan 10 kai kashi guda ka shiga aljanna, wallahi sai ka mutu baka shiga aljanna ba. Ni ina da wannan yaƙini. Kina baka da wani ilimi aka wa'anda sun ka shuɗe. Da haka mu abin da a ilimin mu, ko baka da ilimi kai gaskiya. Kuma ko mai ilimi kake, in ka to kai ba gaskiya ba, za a nuna maka ba gaskiya kake ba. Kuma za a nuna ba mutumin gaskiya kake ba. Kuma babu wata girmamawa da za a yi maka domin ka yadda girmamawa da ka cancanta a yi maka. Saboda haka billahi allazi la ilaha illa hu, duk wanda zai komo ya ce ya yarda Iran, America da ƙasar mamaya su ci nasara akan su, billahi tallahi in yayi gemu yana jan ƙasa, wallahi munafikin malami na, ba malamin Allah na ba. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Dan babu radda zaka taba cewa a zaka a ci galaba akan mutumin da ya yarda da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, wanda shi bai yarda da su ba kwata kwata, ka ce wai ka yarda ci nasara akan shi. Wani irin hankali na wanga? A hankalce ma duniya babu mai yarda da hakan. Sai dai munafiki kake. Kuma dama munafikan tun zamanin Annabi akwai su inda ke mai da hannu agogo baya. To Allah ka ci gaba da taimakon ƙasar Iran. Kuma ƙasar Iran Allah na nuna ma duniya izza ta musulunci. A jiya kowa ya gani Donald Trump tattaro duk inda fastocin America suke, so ya zamna kamar zaman gada nake, sun ka kewaye shi suna mai addu'a wai akan shi ci nasara. Saboda ba a taba ganin da America ta yi zaune ta ce tana addu'a don ta ci nasara akan wani yaki. Wallahi sai ga wanga yaki. Jiya kowa ya gani. Maison Blanche an ka zo an ka taro na fada America, an ka tattaro dukkan fastocin America sun ka to su yi mai addu'a wai shi ci nasara akan yaƙin Iran. Ya kai za ka ci nasara akan musulmi? Wala yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila. In dai mu'minin nan da gaske na, har abada Allah bai taba sai yawo wata hanyar da zaka ci nasara akan shi. Jiya Iranawa don su nuna ma duniya izza ta musulunci, duk wani limami da ka sani na Juma'a na ƙasar Iran, wallahi malam da ya zo bisa ga mambari ba da sallah, tuwahi ya saka na soja. Kowane liman na ƙasar Iran jiya sun ka nuna ma duniya su shirye na suke, ko su yi nasara ko su mutu. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwwallahi wa aduwwakum. Da haka kuma mutanen Nijar ku tashi tsaye. Shi yasa aka taso ana mobilisation générale. Musulmi bai yin kwanci, kullum kana cikin shiri. Ka sa tuwahi, ka ruga da gudu, ka yi isfar, ka halba kawa, ka daga, ka yi duk abin da ya kamata ka yi don ka nuna mawaki kai ma shirye na kake. Iya tare ka duk wanda shi ka so a yi. Eh, ba a san musulmi shi zamna kwance ba, kara zube a zaka atake ka amshe ka bawa. Wallahi wannan abu da an kai jiya ya tsoratar da kafiran duniya. Duk wani limamin da ka sani na Juma'a a Iran, birni da ƙauye, je tuwayi na saka na soji teni. Suna nuna mu duniya shi shirye na shi akan ko a mutu ko a yi nasara. Wannan kuma gaskiya ne. Allah ya ce ku yi musu tattali, ku nuna musu kuna shirye akan ko ku mutu ko ku yi nasara. Wannan haka an ƙasar rayuwar musulmi. Rayuwar musulmi ba rayuwa ta wadda zai kwashi jingina da kai ba dan shi rayu. Kai ga buƙatar rayuwa, kai da baka san da cewa mutuwa tana zo wa ɗan adam kowane lokaci ba. Amma shi musulmi, in dai musulmin gaskiya na, ya yaƙi bai yi yaƙi ba sai ya mutu, ya san da haka kawai. Da haka muna nan bayan Iran. Allah ka ci gaba da taimakon Iran. Allah ka ci gaba da ba su nasara akan ƙasar mamaya da Amerikawa. Kuma dukkan munafikin da yake goyon baya Amerikawa, dukkan munafikin da yake goyon bayan ƙasar mamaya, Allah ka tona masa asiri, ka nuna ma duniya kaskancin shi da wulakantuwar shi. Dukkan munafiki kowane ne wanda ke goyon bayan a yi nasara akan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, to Allah ka nuna ma duniya kaskancin shi da wulakantuwar shi a duniya. Saboda haka mu muna nan daram, ba mu da kiyayya da kowa, amma musulunci musulunci na. Kowa akai za mu zauna da kai lahiya lau inda za a ce musulunci. Kuma kowa akai in ka kauce mu musulunci, wallahi za mu raba hayya da kai, za mu raba ta da kai. Babu radda zan taba goyon bayan kafiri akan mutumin da ke la ilaha illallah, komi sabanin aqida ta da shi, komi iri yadda nika ɗauka shi mai laihi na, tunda ya yarda da Allah, ya yarda da manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to in bar shi da sauran abubuwan shi ta tsakani ne da Allah. Amma in komo in ce zan kama ma kafiri ko in koma wasu magunguna, nyan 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 nyan, kana ƙarya kana ƙarawa, wani irin ta'addanci abba ai ku malaman Najeriya, amma kun kasa magana sai ku ce ana zaune lahiya. Gashi nan dare da rana ana kashe bayan Allah. To ina malantakan ma take? Kai da ƙasar ka ma ka ce ana zaune lahiya, baka ga ta'addanci ba, balle wata ƙasa. Ƙasar ka ta gado ka ce lahiya lau ake zaune, kuma gashi nan muna gani ana kashewa dare da rana, ana kidnapping duk ini na Allah. In an samu wani malami ma ya hito yayi magana akan haka, sai kun dakata shi, ku ce bai kamata shi wa'azi ba, saboda ba malaman Allah kuke ba. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Saboda haka mutane su kiyaye kansu. Musulunci musulunci na kowa akai. In ka shiga gonan musulunci to za a taka ma burki. Baka da wani girma fiye da girman da musulunci ya baka in ka riƙe shi. In ku kai yashe shi, kowa akai za a biyo a taka ka a wuce. Ko da kai ko ba da kai ba, sai ayi addinin musulunci.
Saboda kan mu musulmi muna nan bayan ƙasar Iran, kuma muna mata addu'a. Kuma dukkan musulmi mai kishin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, to shi gaba da ƙasar Iran addu'a. Dan ba Iran ta ba ita ya adu musulunci na suka yaƙi da shi. Ita ce sun kai sa ma ƙahon zuga, saboda ita ce a tsaye da cinanuwanta cikin duniya yanzu. Ita ce kawai ka taka musu burki. In suka murkake ta, to Makka dama dai sun rige sun bishe ta. Shugabannin Makka masu yi musu da'a na duk wani abu da ka sani na haramci wanda aka haramta a duniya, yanzu Makka sun kuma suna nan suna yin shi. Duk malamin da ka sani na harami iya hito ya kalubalance su, ce musu abu kaza bai da kyau, ana kame shi aure shi. To su wa'anda suna za su tsaya da musulunci. To Allah ka taimaki ƙasar Iran, Allah ka ci gaba da ba su nasara akan makiya bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya.